Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa daidai wannan lokaci. Kamar yadda muka saba, mun fara tutorial da bayanai dangane da wato forex trading kamar yadda muka saba wannan YouTube channel tamu. A yau ma insha Allah muna tafe da bayani dangane da wani analysis da muka gabatar da shi a kan wato wannan pair AUD NZD. So AUD NZD pair ce wacce take wato Australian AUD slash NZD NZD. So I think kamar ba ku shi da kyau ba, let me delete it, sai na sake yin shi da kyau da kyau yadda za ku gan shi. N sai Z sai D, NZD. So AUD NZD, wato AUD wannan shine Australian, wannan kuma New Zealand dollars. So this is the best currency while this is the quote currency. A cikin best, wani irin taking advantage muke yi? Mana muka ce we want to buy, meaning we are buying this AUD and selling this NZD. If we want to sell, we are selling AUD and buying NZD. So dukkaninsu economic, sai mutum ya je ya duba economic data ya ga me yake faruwa dangane da su ɓangaren forex trading. Is very important ka san waɗannan abubuwan. So now na yi trading din wannan AUD NZD din. I think ya yi low around, bari na duba inda na shiga entry dina. Wato a yau ɗin nan na yi trading din shi. Entry dina was around I think this place, around this place, around this place na shi na yi entry dina, sorry, around this place. Da na zo na ga breaking dina, sai down da ni. At least sai na haƙuri. A cikin live account ɗina ne, ba wai wannan ba, live account ɗina ne, sai na haƙuri. Waɗanda suka sani already sun ga na sa wato wannan pair ɗin. I think zan iya tura muku shi yanzu domin ku gani. Na shige shi around this price ɗin, around this place, wanda ya shoot up da ni ya yi sama wani nan wajajen. Na ɗauki profit ɗina a daidai irin wajajen nan, kuma ya ƙara yin shoot up. So now in this demo account, what are we going to do? Muna so mu selling ɗin wannan pair ɗin. Dalili shine duk waɗannan rejection ɗin da na duba su, kun gani, duk inda irin haka ɗin nan suka faru, ga su nan, ga irin shi anan, ga irin shi anan, sai kuma nan wajajen bai bada wani rejection na zo a gani ba. Gashi kuma wani ya zo ya bada anan, kuma ga wani ina ganin shi anan. So ko da pair ɗin nan za ta zo nan wajajen, I think za ta zo ta yi mugun selling inda za ta malalo ta yi ƙasa da kyau da kyau. So I think idan muna so mu san wannan abin, zamu kuma kan 4 hours. 4 hours ɗin mu gabaki ɗaya yana nuna mana is a upward trend. Kun gane, is upward trend, wato off trend. Akwai abin da muke cewa off trend a cikin forex trading, wato off trend, off trend, wato idan pair tana yin sama, wannan abun shine muke kira da wato off trend, tana yin sama kenan. So if idan pair tana off trend, ma'ana tana yin buying ne gabaki ɗaya, kasuwar na yin sama zuwa sama. So there is one terminology da na sani dangane da wato forex trading, shine I don't do all this support and resistance ranga. Wasu su ga sun yi wani haka, wasu sun zo sun yi wani haka, wasu sun yi. All I need, my eyes yana ganin support and resistance always. Duk inda na kan support and resistance, I will understand it without drawing anything. Duk inda na gan shi, ido na ya saba da irin waɗannan abubuwan. So I will just pick it. Na riga na gane shi. So I will just take my order around any place that I know is the key for me da zan iya taking order dina. So as a training now, za mu selling din wannan, za mu taking profit ɗinmu. Bari mu mai da shi 4 hours nan, zan kai take profit na, is a long time trading. So kun gane, zan dawo da shi zuwa nan a daily kenan. In daily ne wannan yayi yawa, $918. So I think zan kawo shi zuwa nan wajajen as my take profit level. Kun gane, around 238 US dollars. Ina fata an fahimta. This IC Market broker. So now wannan pair din tana nuna mana still is uptrend market, but bari mai da ku zuwa monthly candles. Kun gani, kun ga abin da take, tana ƙoƙarin ta yi sama ɗin nan. Gashi nan sama ɗin nan, tana neman ta zo nan wajajen ne. No, we don't think so. So we must see a reversal, ko yaya ne, ko ta yi ƙasa ta zo nan sannan a ci gaba da tafiyan, ko kuma ta yi dai wani abin. Dole dai ta making significant reversal wanda zai baka asalin abin da kake so. So idan kana so kai drawing any support and resistance, bari na nuna muku. Kun ga inda na zo na sa wannan point ɗin, wato taking profit ɗin nan a nan wajajen, abin da kuke gani nan wajajen, sorry, nan wajajen. Bari na ƙara mai da shi wannan sirri ne domin in ci gaba da yin abin da nake so.
Wato nan wajajen, sorry, yes, nan wajajen. Kun gani, idan na zo na ɗauko wato abin da ake cewa support and resistance ɗin, still za mu zo mu sanya shi a nan. Kun gan shi ya ban wani point ai. Sannan nan wajajen da ya breaking ɗin shi is another point. Kun gani? Because of this is resistance, this is resistance, and entirely this place is a resistance point. So amma anan me ya faru? Waɗannan yellow and sorry, red and blue candles da suka bayyana sun riga sun yi lalata wato wannan point din. So they want to create another one. So nan wajajen ya riga ya zama resistant point. It's a point of resistance. So we must see a reversal in this place. Maybe it will come down to this place before ya ƙara raising off to this place. So what I expect is that since muka zo ma monthly candles, the market entirely is downward movement. Kun gane? Is downward movement, is downward movement. Ta yi ƙasa ne gabaki ɗayanta. I don't think market ɗin za ta iya zuwa nan wajajen. We must see another reversal. Kun ga kamar yadda yake faruwa a nan wajajen, tunda market ɗin a nan haka ta faru, sai ta yi menene? Sai ta yi ƙasa. Kun gane? Idan muka duba nan wajajen, me ya faru a nan wajajen? Da market ɗin ta yi sama a nan, sai ta dawo ta ƙara yin ƙasa mai girma a nan wajajen. Ita ma nan sai ta ɗauke shi, sai daga nan sai ya fi nan wajajen tsayi. Kun gane? Nan sai ya fi nan wajajen tsayi, sai shi ma ɗin ya dawo zuwa ƙasa da inda wannan below inda wannan ya zo. So still sai ta ƙara yiwuwa nan, ta raba shi ta yiwu ƙasa. So duk waɗannan point ne waɗanda mutane kamata su lura. Kun ga duk inda aka samu irin waɗannan rejection ɗin, yawanci market na juya irin waɗannan wajajen. Yawanci irin waɗannan rejections ɗin, ga wani nan ya zo ya faru a nan, me ta yi? Sai ta juya ta yi sama. Kuma sannan muka je muka duba a wato nan wajajen a daily, sorry, a 4 hours candles, mun ga abin da ya faru exactly in this place. So now mun zo mun sa take profit ɗin ma'ana. Kun san me zai iya dragging ɗin shi a nan? Yanayin da pair ɗin ke sauka da gudu. Irin nan gashi nan ya faru the same thing a irin wajajen nan. Kun gani? Sai yiwu ƙasa. Still is a point da yake nuna muku cewa market ɗin, it can go anywhere, any direction. So now zan ci gaba da holding din wannan position ɗin, ko da market ɗin nan za ta ci gaba da yin sama, za ta ci gaba da yin sama, I will not put any stop loss until this place. Kun gani? Kun gani? Until this place, kusan 577.51 US dollars, sannan kuma nan 200 and something something US dollars. So now idan kuma muna so mu betting din, ko kuma mu ce idan muna so mu betting din irin wajen nan haka, mu ce muna so, sai mu dawo da take profit din around this place. Kun gane? So zai ba mu na 887 always. How many pips around this place to this place is around 290 pips. Sannan kuma daga nan zuwa nan muna da 440 pips. Ina fata an fahimta. So I don't think wannan kasuwar za ta picking the highest peak that I'm thinking da za ta iya zuwa shine wannan wajen, wanda kuma to me I didn't see any point da ya kamata kasuwar nan it will raise up to this point. All I need is that ina buƙatar ga wato downward movement ɗin kasuwar nan zuwa nan ƙasa ne. Kun ga nan wajajen, bar na goge duk waɗannan abubuwa. Kun ga waɗannan candles ɗin gabaki ɗayan sun yi rejection, sun yi rejection, ta ƙi ta wuce wajen waɗannan candles ɗin gabaki ɗayan su. It's very important ku dinga fahimtar waɗannan abubuwa. Kun gan shi a 4 hours, ga su nan duk sun yi rejection a wajen irin waɗannan candles ɗin. So wannan ma I think it may fail, zai fail ya yi ƙasa ya zo irin nan wajajen based on weekly candles. Kun gane? Zai fail ya zo nan wajajen, wanda a ƙarshe maybe zai canza wa kasuwan direction, ta fara falling zuwa ƙasa. Insha Allah I'll update you. Profit ne a rashin profit ne, I will update you guys. So insha Allah bidiyon namu anan zai dakata. Don nan nake cewa sai an jima. Da happy trading, bye bye.